Ƙwadago a Najeriya ta bayyana ƙin amincewarta kan rage albashin ma'aikatan ƙasar. Gwamnatin Katsina ta biya wa ɗaliban jihar kuɗin jarrabawar NECO. Hukumar kula da gidaje a Najeriya za ta rushe wasu gidaje sama da 600 a jihar Legas. Jami'an soja a Kaduna sun kama masu kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau dai muna Alhamis 9 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Nuwamba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da TUC sun yi watsi da matakin gwamnatin tarayya da ta yi na rage kuɗin ƙarin albashi ga ma'aikatan gwamnatin ƙasar a kasafin kuɗi na naira biliyan 100. Ƙungiyoyin sun ce hakan ba yarjejeniyar da suka yi ba ne da gwamnatin, wanda hakan ka iya sanyawa su bijirewa matsayar da aka cimma a baya. Matakin babban sakataren, wato mataimakin babban sakataren ƙungiyar Chris Onyeka ya bayyana cewa gaza rage biyan kuɗin zai daidaitu ne matuƙar gwamnatin ta yanke shawarar rage hadimanta da kuma mataimakanta da ta ɗauka. Ƙungiyar ta ce ba a sanar musu ba a yayin kasafin yanke hukuncin. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta TUC Tony Item ya gargaɗi gwamnatin ta tarayya akan yadda ta yi watsi da ƙarin albashin ma'aikatan ƙasar. Ƙungiyar ta ce ba za su lamunci ragin da gwamnatin tarayya ta yi wa ma'aikatan ƙasar ba. A nan kuwa gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya amince da biyan naira miliyan 90 da wato biyan naira biliyan 977 domin biyan kuɗin jarrabawar NECO ga ɗalibai jihar su 48,385. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta wallafa a shafinta na X a ranar Laraba. Biyan kuɗin jarrabawar ta NECO na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan gwamnan ya biya naira miliyan 364.8 ga ɗaliban da suka rubuta jarrabawar WAEC a jihar. Gwamnan ya ce iya ɗaliban 'yan asalin jihar ne da suka rubuta jarrabawar a wannan shekarar za su amfana. Bayan biyan kuɗin jarrabawar, ɗaliban a jihar sun nuna farin cikin su a sakamakon hakan. Gaza biyan kuɗin jarrabawar da wasu gwamnoni ke yi hakan na iya haifarwa da wasu ɗalibai cikas a harkar karatunsu, wanda hakan ke sanyawa wasu dakatar da karatun nasu baki ɗaya. A nan kuwa babban bankin Najeriya CBN ya amince ya naɗa Haruna Musa a matsayin sabon shugaban bankin Musulunci na Jaiz. Bankin ya amince da naɗin ne a ranar 21 ga watan Nuwamba da muke ciki. Kwamitin gudanarwa na bankin Jaiz ne ya amince da naɗin na Haruna, wanda ya kasance ƙwararre a ma'aikatar a wato ƙwararre a ma'aikacin wato ƙwararren ma'aikacin banki da ya shafe sama da shekaru 27 yana gudanar da ayyukansa na banki. Daraktan yaɗa labarai na bankin Muhammad Baba Kandi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Daraktan ya bayyana cewa Haruna Musa ya yi karatuttukansa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano da Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da kuma Jami'ar Crispel da ke Ingila. Kandi ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu Musa na karatunsa na digirin digirgir a Jami'ar Bankin Musulunci da harkokin kuɗaɗe da ke ƙasar Malaysia. Kafin naɗin, Haruna Musa ya shafe tsawon shekaru 8 a matsayin babban daraktan bankin Guaranty Trust wato GT Bank. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora.
Madalla, barkanmu da dawowa. Jami'an soji a jihar Kaduna sun kama wasu mutane uku masu kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri. Jami'an sun kama mutanen ne a wani shingen bincike da ke kusa da ƙaramar hukumar Kagarko da ke jihar. Wani mazaunin garin Kagarko, Mu'azu Abdullahi, a ranar Laraba ya shaidawa manema labarai cewa an kama ɓata garin ne a yammacin ranar Litinin. A yayin da jami'an ke bincikar su, sun gano wata jaka a tare da su wadda take ciki a wato wadda a cikinta akwai tabar wiwi da wasu kuɗaɗe. Ɓata garin sun amsa laifukan da ake zargin su, inda suka bayyana cewa 'yan bindiga ne suka aike su su siyo musu kayan mayan. Hukumar gidaje ta tarayya PHA ta bayyana cewa za ta rushe wasu gidaje 677 a jihar Legas a sakamakon yin gine-ginen ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta ce gidajen da za a rushe za a rushe su ne tun daga saman su har ƙasa. Hukumar za ta gudanar da aikin ne a unguwar Festac da ke yankin Amuwo Odofin a jihar. Shugaban hukumar shiyyar kudu maso yamma, Akintola Olabimero, shi ne ya bayyana hakan a yayin da ya ziyarci unguwar. Akintola ya ce gidajen da za a rushe an gina su ne a kan hanyoyin ruwa da kuma tituna. Shagunan wato shugaban ya ƙara da cewa akwai wasu gidaje 700 da wato 744 da wato da rushe-rushen zai shafa, amma ba daga saman su a ƙasa za a rushe ba. Ya ce mutanen sun bijirewa umarnin hukumar ne da wato wanda ta ba su wajen yin gine-gine ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban ya ce za su yi aiki ne tare da jami'an tsaro wajen gudanar da rushe-rushen. Wasu 'yan bindiga sun kai hari hedikwatar ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa maharan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Talata. A cewar shaidan, zuwan maharan ke da wuya suka fara harbe-harbe, wanda hakan ya yi tilasta mazauna yankin tserewa. Shi ma wani wanda lamarin ya faru a kan idonsa mai suna Ismail Ƙaura ya bayyana wa Channels TV cewa harin na 'yan bindigar ya yi sanadiyyar rasuwar wasu mutane biyu. Ismail ya ce daga cikin waɗanda maharan suka hallaka ciki har da wata ɗaliba mai suna Ni'ima wadda ke kan hanyarta ta zuwa makarantar dare. Wato Ƙaura ya ƙara da cewa bayan zuwan jami'an tsaron yankin sun yi musayar wuta da maharan, wanda hakan ya sanya wa 'yan bindigan tserewa. Rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai ba a kallon harin. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin Matashiya TV. A madadin editan tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad tare nake cewa mu kwana lafiya.